Yau maganar da zamu is very sensitive.
Okay.
Magana ce wadda ta shafi mata, maza, yara 'yan ƙanana. Kuna ji ko? Akwai wata budurwa haka, kafin aurenta irin kowa ya santa, she used to be very decent, obedient da sauransa. Hankalinta ma yawa, ana yawan kwatance da ita a unguwa. Hakan ne ya sa wani ya taso daga wani gu daban, ba a ma san shi ba, irin shi ma dai akwai ɗan rufin asiri, ya zo ya nuna interest a kanta, ma'ana yana so ya aure ta. Ya je ya kawo familinsa, aka yi introduction, aka kawo lefe, har aka ɗaura aure. Bayan auren, the girl was so super nice, ma'ana tana da ladabi, tana biyayya, tana masa komai da komai. She cooks very well, gida ta gyara komai dai, tana wa 'yan uwa haka dai ladabi. All of a sudden kawai sai aka yi noticing ta fara canja wa mijinta. Zai fita, idan ya dawo, duk in ya fita maybe ƙarfe 8 ya tafi aiki, ya dawo ƙarfe 6, zai dawo gida datti, ba wanki, everywhere is messed up, ban ɗaki wari, kicin girki ma. At least a matsayin ki ta mace, mijinki, tunda kin san timing ɗinsa na fita aiki da dawowa,
In ya dawo ya zo ya tadda
Ya dawo ya zo ya tarar komai neat.
komai neat neat. Kun fahimta? Kawai abinci ma at least should be a dining. In ya dawo kawai ya yi wanka.
Amma ba su da dining, a samu guri dai a keɓe
Yau a samu a keɓe abincin, kun gane, a ajiye. In ya zo kawai abinci is ready, zai je ya ci abincinsa ne. Sai ta daina wa'annan abubuwan, sannan ga fitsara wa 'yan uwansa, ba ta ba wa 'yan uwan ba ta musu ladabi da biyayya, mamansa ma haka, shi kansa haka, irin he became tired da abubuwan gaba ɗaya.
Gaba ɗaya dai ta canza halinta.
Kawai zama yayi ba daɗi. Kun san akwai abubuwan da idan namiji yana taking, in kina wa mijinki abu zai iya haƙuri, amma daga lokacin da kika taɓa familinsa, uwarsa to be precise, mamansa kenan, mahaifiyarsa, to ba zai taɓa taking ba abin ka da
Zai dinga ɗauka, eh. Mahaifiyarsa.
Haka ne, haka ne, haka ne, haka ne.
bahaushe. So ba zai iya taking wa'annan abubuwan ba. Kawai da ya ga he cannot take it anymore, sai he asked for divorce. Ma'ana ya sake ta, ta tafi. Bayan kwana 2 aka zo kwashe kaya, so yana gida. Kafa ku manta, abinci wata ran saboda tsabar wannan, kawai wata ran idan ya zo sai ya ga abinci maybe nan shinkafa, nan tuwo, nan doya, nan dan wake, nan taliya, nan waye waye.
Biki ake?
Kawai abincin ne gashi nan kuma fa abincin ya zo ya daina daɗi. She was doing well actually daga baya.
A wannan tsadar rayuwa, eh.
So kawai sai abincin ya zo ya daina daɗi. Kawai za ta yi ta shimfiɗa da shi a gefe ɗin nan, ba mai ko mai da sauransu.
Kila za ta yi ba magi ko kuma ta manta ba ta sa gishiri, eh, something like that, yeah.
So kawai sai bayan ya sake ta, bayan kwana 2 yan uwa suka zo kwashe kaya, shi yana gida saboda ba yadda za a yi su shigo penetrating gidan shi baya nan.
Baya nan.
So ya su be at home ya zauna.
Baya nan, ba zai yi ba.
Aka zo ana kwashe kaya, so ƙarƙashin gadon su aka dinga furfuto da kwalaban su codeine, abubuwan nan da mata da maza, kayan maye, su codeine ne, su waye waye.
Kayan
Wow.
Kun sassan abubuwan nan ai ko?
Ah, mu ba
Ah, MK zai sani, MK zai sani.
Muna dai jin labarin.
Muna da jin labari.
Wai sai nake magana kuma wai nake tambaya MK, ka san abubuwan nan ko?
A wato ni Ba abin da na sani.
Kin san hannun daman ki ai.
So aka dinga fifito da wa'annan kwalaben su codeine ne, su abubuwan mixed up ɗin shisha ne, kayan dai maye.
Kayan dai maye haka.
Kayan maye.
So daga nan sai yan uwan jikinsu ya mutu.
Suka gane cewa ga Tunda ai mutuniyar kirki ce a labarin.
Ga abin da ya jawo wannan. A labarin a da
Ko ba haka
A baya ba.
ba ya
Sai kuma addiction ya zo ya lalata mata komai da Na shaye-shaye.
Gaba ɗaya. Ya, na shaye-shaye. So mijin sai ya dinga cewa, so all this while this is what she has been doing, har yayi leading ta zo ta canja gaba ɗaya, and bakin alkalami ya riga ya bushe tunda har ya sake ta, ta tafi.
Tunda an riga an saki,
So askarawa, what do you think? Me kuke tunani? Bari in fito da hashtag ɗina. Hashtag Isa.
Kai, labarin nan ya yi min wani iri. Saboda ina ƙoƙarin na fahimci daga ina ta ɗauko wannan ɗabi'ar.
Na shaye-shaye.
Tunda before the marriage, she was doing well. Kuma early stage of the marriage, kila she was still Maybe influence na abokanai ne ina gani, I don't know.
Doing fine, yeah.
Fara ba mu hashtag ɗinka tukunna.
To, hashtag dai.
Sai mu tsunduma inda za a yi Wannan
Abun al'ajabi.
Abin al'ajabi?
kaca-kaca.
To sarauniya.
To, hashtag ɗina a nan wajen taɓa zuciya. Abin ya taɓa min zuciya ƙwarai.
Mubarak.
Hashtag ɗina Allah kawo da bala'i. Don wannan bala'i ne.
Gaskiya.
Babban bala'i ba. So kun ji hashtag ɗin kowa da kowa. Maudu'in da za mu tattauna a kan wannan shiri namu shine illar shaye-shaye. Idan muka ce illar shaye-shaye, bata bar maza ba, bai bar mata ba, bai bar yara ba, bai bar kowa da kowa ba. Kowa zai iya samun kansa a ciki, har tsofaffi.